Hi guys, insha Allah a wannan bidiyon za ku fahimci mene fair value gaps kuma za ku iya identifying valid and invalid fair value gaps. So kamar yadda na yi alƙawari, na ce zan ba ku full course akan SMC strategy. So wannan fair value gap ɗin shine course na uku under this SMC strategy. And in dai baka fahimci mene fair value gaps ba, ba ta yadda za a yi ka iya trading da mene, da SMC strategy. So a nan gurin muka ce mene? An FVG, wato fair value gap, is a gap in price delivery where there is a rapid move in one direction leading to an imbalance. So a nan gurin muka ce mene? Shi wannan fair value gap ɗin wani gap ne da muke samun shi a kasuwa idan kasuwa ta yi ƙasa da gudu ba tare da ta ɗan dawo sama kaɗan ba, ko kuma idan ta yi mene, ta yi sama da gudu ba tare da mene, ba tare da ta dawo ɗan ƙasa kaɗan ba, wanda hakan yana kawo mana mene? Yana kawo mana imbalance. Saboda according to last video da muka yi, mun ce mun yi bayani akan market structure, muka ce idan kasuwa tana tafiya sama, tana mene, tana ɗan pumping ne kaɗan, sai ta mene, sai ta yi dawo ƙasa, ta mene, ta yi pullback. Idan ta yi pullback, sai ta mene, sai ta ci gaba da tafiya sama. Haka take tafiya idan tana tafiya sama. So shi wannan fair value gap ɗin, abin da yake nufi shine duk lokacin da ka samu kasuwa, instead of ta ɗan tafi haka ta dawo ta ci gaba da tafiya, a'a, sai ka samu something like this, sai aka samu maybe kasuwa ta yi mene, ta yi sama da gudu haka kawai in one direction. So a daidai nan gurin za ka ga mun samu mene? Mun samu abin da muke kira da mene? Muke kira da fair value gap. Wanda fair value gap ɗin yana kawo mana mene? Yana kawo mana imbalance a cikin kasuwa. Abin da muke nufi da yana kawo mana imbalance a cikin kasuwa shine, let's say, bari in baku ƙaramin misali. Let's say kana da yara 'yan biyu, ma'ana twins kenan. Sai ka siyan ma ɗaya kaya da takalmi, ɗaya kuma ka siyan mai kaya baka siya mai takalmi ba. Kaga ai an samu imbalance, shi wancan yana da kaya da takalmi, shi kuma wancan kaya kawai yake da shi. So ita ma kasuwan nan haka take, kamar yadda muka yi bayani muka ce idan tana tafiya sama za ta mene? Za ta ɗan yi tafiya. Kun ga wannan tafiyan mun san cewa okay, it is for what? It is for the buyers. Wannan dawowan da take yi kuma mene? Su kuma sellers za su samu daman sai da asset nasu. Idan suka sai da asset nasu, za su ba mene? Za su ba buyers dama su ma sai da asset nasu, sai sellers su ma a ba su dama sai da asset nasu. Amma shi wannan fair value gap ɗin idan ya tashi mene, kasuwa za ta yi ƙasa ne kawai ba tare da ta ba mene, buyers dama sun ɗan sai da asset nasu ba, kawai za ta yi ƙasa ne zuwa ɗaya. So wannan shi muke kira da mene? Imbalance, ma'ana sellers sun kawo mene? Sun kawo imbalance a cikin kasuwa. So shi wannan imbalance ɗin a taƙaice, ma'ana fair value gap a taƙaice, abin da yake nufi kenan. Sannan muna da mene? Muna da valid, kamar yadda na ce muku, muna da valid fair value gap kuma muna da invalid fair value gap. Shi wannan valid fair value gap ɗin shi muke kira da, let me write it here, valid fair value gap shi muke kira da unmitigated fair value gap, unmitigated fair value gap, wanda zan zo in yi bayani a kai. Shi kuma wannan shine mene? Shine valid fair value gap, valid. Let me write it like this. Wannan shine valid FVG, sorry, valid FVG like this. Shi kuma invalid fair value gap shi muke kira da mitigated fair value gap. Let me write it here. Mitigated. Muna kiran shi da mene? Mitigated fair value gap. Wannan shine mene? Invalid fair value gap. Invalid fair value gap. So zan zo in yi bayani akan shi wannan za mu shiga chart mai bayani akan shi ta yadda za ka dinga gane mene valid fair value gap, wato unmitigated fair value gap kenan. Sannan za mu shiga chart shi ma mai bayani akan mene invalid fair value gap, wato mitigated invalid fair value gap, wato mene, mitigated fair value gap. So under this fair value gap we have like maybe two types of fair value gaps. Muna da, let me see, let's say a ce maybe types of fair value gaps.
Types of fair value gap of FVGs, right? Na farko, let me write it here. Na farko muna da bullish fair value gap. Na biyu kuma muna da bearish fair value gap, wanda shi ma zan zo muku bayani akan shi one by one, insha Allah. Sorry. Bullish and what? Bullish and bearish fair value gap. So we have what? Valid and invalid fair value gap, which is mitigated and unmitigated. And we have two types of what? Fair value gaps, which are what? Bullish and what? Bearish fair value gap. So a nan gurin, let's go and see how we can identify our bullish and bearish fair value gap first. So wannan, this one you are seeing at my left hand side, wannan wato with red candles, shine bearish fair value gap, wanda muke kira da mene? Muke kira da CB. Shi ya zaka dinga identifying nashi? Shi yanda zaka dinga identifying wannan bearish fair value gap ɗin shine, yawancin fair value gap ɗin nan muna samun su ne a mene? A candles guda uku. Wasu fair value gaps ɗin kuma muna samun su a candles guda huɗu, but abin da ya kamata ka yi focusing akai as a beginner shine mene? Kai focusing akan, har ma advanced trader zaka ga yawanci they only focus on what? Fair value gaps that has only three candles. So a nan gurin idan kuka lura, muna da mene? Muna da candles guda uku, wanda already na riga na yi bayani akan candlesticks, na video akan candlesticks fully. Ka san cewa wannan candlestick, wannan bearish candlestick ne, wannan ma bearish candlestick ne, and this one is also a what? A bearish candlestick. So a nan gurin idan muka lura, mun san mene? Mun san wannan bearish candlestick ɗin yana da mene? Yana da body, sannan yana da mene? Yana da upper wick, yana da lower wick. So mun yi bayani akan candlestick, ka san cewa okay, a wannan candle ɗin ka samu mene? Ka samu both buyers and what? And sellers a wannan candle ɗin. So idan ka lura, bayan wannan first candle ɗin ya yi closing, market ta yi dumping ƙasa sosai without waiting for any what? For any buyers to what? To enter the market. Ma'ana bai ba buyers wannan candle ɗin da ya dumping zuwa ɗaya, bai ba buyers dama su sai da ko da sai da asset nasu ba. Sannan aka zo aka samu mene? Aka samu wannan third candle ɗin. So in dai ka samu something like this, ka samu first candle, second candle ya dumping rapidly like this, sannan ka zo ka ƙara samun mene? Ka ƙara samun third candle ya closing like this. So za ka yi considering wannan first candle ɗin da wannan last candle ɗin, sai ka duba ka ga lower wick ɗin wannan first candle ɗin da upper wick ɗin wannan last candle ɗin. In dai ya zamana cewa wick ɗin wannan last candle ɗin, wato wick ɗin shi na sama, da wannan wick ɗin first candle ɗin ba su haɗu ba, kuma ya zamana cewa a tsakaninsu akwai body of a candle, wato an samu sellers sun yi dumping market ɗin zuwa ɗaya. So a daidai nan gurin, daga wannan lower wick ɗin na first candle zuwa mene? Zuwa upper wick na last candle ɗin nan, a daidai nan gurin ka samu mene? Ka samu fair value gap. Ma'ana mene? An samu imbalance, saboda ba sellers ba su bar buyers sun mene? Sun samu wata dama a cikin kasuwan ba. So a daidai nan gurin ka samu mene? Ka samu bearish fair value gap. Ma'ana wannan mun samu mene? Mun samu imbalance a nan gurin, wato bearish fair value gap, which we used to call what? CB. So shi kuma bullish fair value gap shine in dai ka samu kasuwa ta maka creating, okay, bullish candle, sannan ta zo bayan ta yi creating wannan bullish candle ɗin, a wannan bullish candle ɗin ka san cewa okay, an samu buyer, sannan an samu sellers, an ɗan samu mene? An samu battle a cikin wannan candle ɗin. And the next candle da ya fito sai mene? Yana fitowa ya pumping sosai, ma'ana ba su ba wannan candle ɗin, ba su buyers ɗin da ke cikin wannan candle ɗin ba su ba sellers daman sai da ko ɗaya daga cikin asset nasu ba. Kawai yana buɗewa ya pumping sosai. So shi kuma wannan last candle ɗin sai fito aka ɗan samu battle. So a daidai wannan candle ɗin mun samu mene? Mun samu imbalance, saboda buyers ba su ba mene? Ba su ba sellers dama sun samu wani sell a cikin wannan candle ɗin ba. So abinda yanda za ka considering shi wannan bullish fair value gap ɗin naka, wato BC, shine Wannan first bullish candle ɗin, idan ka lura, yana da body, yana da wick. So za ka considering upper wick ɗin wannan first candle ɗin da mene? Da lower wick ɗin wannan last candle ɗin. Sai ka ja su, ka ja shi daga, ka ɗau maybe wannan rectangle ɗin naka, ka ja shi daga mene? Daga lower wick ɗin wannan last candle ɗin zuwa mene? Zuwa upper wick ɗin wannan first candle ɗin. Inda ya zama na cewa you have a body of a candle between them, ma'ana mene? Buyers sun tura kasuwan without giving what? Sellers any opportunity to sell anything. So kun ga mene? A wurin mun samu imbalance, ba a samu adalci ba. Buyers ne kawai suka yi pumping kasuwan without the engagement of what? Of sellers. So a daidai nan gurin mun samu ne? Mun samu bullish fair value gap, wato mene? BC. So insha Allah na san dai a daidai nan gurin kun fahimci ta yadda za ku dinga identifying bearish fair value gap naku da bullish fair value gap. So wa'annan fair value gap ɗin suna da matuƙar amfani a wannan SMC strategy ɗin. Sabida muna amfani da wannan fair value gap ɗin wurin entry. Wato mu shiga, muna amfani da shi wurin shiga trade, kuma muna amfani da shi wurin mene? Wurin fita trade. Maybe muna amfani da shi wurin entry, kuma muna amfani da shi wurin mene? Wurin TP. So in dai ka iya identifying wannan bearish fair value gap ɗin da bullish fair value gap ɗin, yanzu za mu je chart mu duba mu ga ta yaya za mu dinga mene? Ta yaya za mu dinga identifying bearish and what? And bullish fair value gap a chart. So yanzu idan muka shiga chart, clean this. Bari mu sa replay ne ma sabida bari mu fara daga nan. Bari mu fara da, I think I saw one, I see one CB, wato what is it even called? I see one CB, bearish fair value gap. And mind you, na so ne muku bayanin tun ɗazu, na ce bari dai sai na zo chart. It doesn't have to be, ba wai dole dole idan kana neman bearish fair value gap dole sai candles ɗin duka sun zama ja ba. Kun ga a nan gurin muna da mene? Muna da bearish fair value gap, and idan kuka lura wannan first candle ɗin ba abin nan bane, ba bearish candle bane, bullish candle ne. As long as cewa ka samu wannan first candle ɗin, and immediately after this first candle market ta mene? Ta dumping sosai ba tare da mene? Ba tare da ta ba buyers daman shiga kasuwan ba. Kun ga an samu mene? An samu imbalance. Saboda kasuwan nan tana tafiya ne tsakanin mene? Tsakanin buyers da sellers. Idan maybe ta tafi, idan maybe aka samu buyers sun maybe an ba buyers dama sun yi buying, zaka ga an ba mene? Sellers su ma dama sun yi mene? Sun yi selling. Sannan buyers su ma a ƙara ba su dama su yi mene? Su buying. Sannan a samu mene? Sellers su ma su selling. So haka muke tafiya a kasuwa. Amma idan muka samu wani abu makamancin haka, maybe mun samu mene? Mun samu buyers a nan, sannan mene? Sellers kawai suka dumping kasuwan without giving what? Without giving buyers any opportunity to buy. Kun gan a daidai nan gurin mun samu mene? Mun samu imbalance. So bayan mun samu wannan imbalance, idan kuka lura market ta ƙara mana creating mene? Ta ƙara mana creating wani candle. And kamar yadda muka yi bayani muka ce in dai ya zama na cewa wannan first guy ɗin, lower wick ɗin wannan guy ɗin da mene? Da me yake da suna? Upper wick ɗin wannan last guy ɗin ba su haɗu ba. So idan kuka lura a nan gurin ma bamu da wick. Amma mene? Za mu considering wannan first guy ɗin da wannan last guy ɗin, as long as we have a what? Muna da mene? Muka yi marking, muka sa rectangle ɗin, ya zama na cewa between them muna da mene? Muna da body of a candle between them, kuma candle ɗin yayi mene? Yayi dumping rapidly in one direction ba tare da ya ba buyers wani daman shiga kasuwan ba. To a daidai nan gurin muna da mene? Muna da bearish imbalance. Ma'ana mun samu rashin adalci a kasuwa. So a nan gurin muna da mene? Muna da bearish fair value gap, wato bearish imbalance, wato me muke kiran shi? Muna kiran shi da CB. So akwai wani abu da fair value gap ɗin nan da nake so ku sani. Shi wannan fair value gap ɗin, in dai market ta bar fair value gap, ba ta taɓa tafiya. Maybe let's say a ce wannan fair value gap ɗin market ta creating nashi 2023. Market za ta iya barin wannan fair value gap ɗin 2023, 2024, 2025, 2026, za ta iya barin shi har maybe sai 2027 sannan ta dawo ta mene?
Ta yi filling nashi, sannan ta ci gaba da tafiya ƙasa. Amma market ba ta taɓa tafiya ta bar mene? Ta bar imbalance. Dole sai ta dawo ta yi mene? Ta yi mitigating mene? Ta yi mitigating wannan fair value gap ɗin. So back to mitigated and unmitigated fair value gap, wanda muka ce mitigated fair value gap shine invalid fair value gap, shi kuma unmitigated fair value gap shine mene? Shine valid fair value gap. So a daidai nan gurin, wannan fair value gap ɗin shi muke kira da mene? Shi muke kira da unmitigated fair value gap. Sabida mene? Sabida market ba ta riga ta dawo ta yi mene? Ta shiga cikin fair value gap ɗin ba, which means the fair value gap is what? Is valid. Wanda shi muke kira da mene? Da unmitigated fair value gap. So duk lokacin da muka samu market ta dawo ta yi tapping into this what? Into this bearish fair value gap, daga daidai lokacin ya tashi daga mene? Ya tashi daga unmitigated fair value gap, wato valid fair value gap, ya koma mene? Mitigated fair value gap, wato invalid fair value gap. Yanzu let's play this and see. So kun ga abin da ya faru. Market bayan ta bar mene? Ta bar wannan fair value gap ɗin, ta koma ta yi mene? Ta yi mitigating fair value gap ɗin. Kun ga fair value gap ɗin is not valid anymore. So this is what we used to call what? This is what we used to call mitigated fair value gap. And this fair value gap, according to SMC, is not valid anymore because the fair value gap has already been what? Been mitigated. So bari mu ƙara duba wani. Yanzu bari mu duba me yake da suna bullish fair value gap. Sai in muku bayani akan mene ma yake kawo shi wannan fair value gap ɗin a cikin kasuwa. Okay. Za mu jira market ta mana creating bullish fair value gap. Okay. Okay guys, I think we have bullish fair value gap here. Sabida idan kuka lura mene, kasuwa ta mana creating candle a nan. Bayan ta mana creating candle, clearly kun san cewa an ɗan samu battle a wannan candle ɗin, wato buyers da sellers sun yi mene? Sun yi participating a wannan candle ɗin. Amma immediately after this candle, kawai sai kasuwa ta mene? Ta yi pumping. Bata ba mene ba, bata ba sellers daman shiga wannan kasuwan ba. Sai muka zo muka ƙara samun mene? Muka ƙara samun wani candle ɗin. So idan ya zamana cewa upper wick ɗin wannan first candle ɗin da lower wick ɗin wannan candle ɗin ba su haɗu ba, kuma a tsakaninsu muna da mene? Muna da body of a candle. So kun gan a daidai nan gurin muna da mene? Muna da bullish fair value gap. Muna da mene? Muna da bullish fair value gap. So wannan fair value gap ɗin, kun gan, is mene? Is unmitigated fair value gap. Ma'ana fair value gap ɗin nan is what? Is valid. So let's see what will happen. So idan kuka lura a nan gurin, again market ta ƙara mana creating mene? Ta ƙara mana creating wani bullish fair value gap, saboda a daidai nan gurin mun samu mene? Mun samu candle wanda clearly mun san cewa an ɗan samu mene? An ɗan samu buyers da sellers a cikin wannan candle ɗin. And immediately after this candle, me ya faru? Sai mene? Sai buyers kawai suka yi pumping kasuwan zuwa ɗaya ba tare da ba mene? Ba tare da ba sellers wasu dama sun sai da asset nasu ba. Kun gan a daidai gurin mun samu mene? Mun samu imbalance. Sannan shi ma wannan candle ɗin ya buɗe, sannan ya closing. So a tsakanin wannan first candle ɗin da wannan last candle ɗin, upper wick ɗin wannan first candle ɗin da lower wick ɗin wannan last candle ɗin, in dai ya zamana cewa mun ɗau wannan rectangle ɗin namu haka, mun ja shi, ya zamana cewa between them mun samu mene? Mun samu body of a candle. Kun ga a daidai nan gurin mun samu mene? Mun samu another bearish what? Another bullish fair value gap. And the bullish fair value gap is what? Is valid, saboda kasuwa bata riga ta dawo cikin shi ba, which means this fair value gap is what? Is unmitigated. Wanda hakan ya sa muka ce mene? Is valid fair value gap, because mitigated, according to fair value gap, mitigated fair value gaps are invalid and unmitigated fair value gaps are what? Are unmitigated fair value gaps are valid and mitigated fair value gaps are invalid according to SMC. So yanzu let's play it and see. Kun gan What happened here? Market come back and what? Mitigate this what? This bullish fair value gap. So kun ga wannan fair value gap ɗin is no longer what? Is no longer valid, saboda market ta riga ta mana mene? Ta riga ta mana mitigating nashi. So this fair value gap is not valid anymore. But this fair value gap is still valid. And it doesn't matter, yana iya ɗaukan kasuwa maybe shekara ɗaya, wata ɗaya, sati ɗaya, maybe awa ɗaya. Amma in dai za ta bar imbalance, dole sai ta dawo ta mene? Sai ta dawo ta yi tapping into that imbalance, saboda kasuwa ba ta taɓa tafiya ta bar gap. It doesn't matter how long zai ɗau kasuwa, dole za ta dawo ta yi mitigating wannan fair value gap ɗin. So idan kuka lura a daidai nan me ya faru? A daidai nan abin da ya faru shine kasuwa sai da ta mene? Sai da ta mitigating wannan fair value gap ɗin, sannan ta ƙara dawowa ta ƙara mana mitigating wannan first imbalance da muka samu, wato bullish fair value gap. So I hope a daidai nan dai za ku iya identifying valid and invalid fair value gap a ko'ina kuka gan shi a financial markets. Kuma na san cewa insha Allah kun fahimci mene fair value gap, sannan kun fahimci how many types of fair value gaps muke da shi, wato CB da BC, wato bearish fair value gap and what? Bullish fair value gap. So kafin na yi ending bidiyon nan, bari in ɗan muku taƙaitaccen bayani akan mene ma yake kawo fair value gap, wanda zan ɗan yi misali ne a kan wani abu ta yadda za ku fahimci mene ma yake kawo wannan imbalance ɗin, wato fair value gap a wannan financial market ɗin. Kamar yadda muka sani, as a disciplined trader, ko ma me za ka yi, you have to be working with time. Sabida market makers, kamar yadda na muku bayani a first video under this SMC strategy, na ce muku shi wannan strategy ɗin strategy ne wanda market makers suke amfani da shi. So ko ma me za su yi, ba sa yin shi kai tsaye. Wanda market makers ɗin nan mun san they are banks and government. Let's say misali yau Nigerian government sun tashi, maybe a cikin account nasu suna da maybe savings account nasu suna da kaman $1 billion. And sun tashi sun ga BTC na pumping, suka ce okay, suna so su using wannan $1 billion ɗin su siya BTC. Amma they work with time. Suka ce ƙarfe 12 na yi za su je exchanger nasu ko decentralized wallet nasu su siya BTC ƙarfe 12 na rana. Kun fahimce ni? 'Cause ba sa cewa okay, za mu siya BTC kawai su je su danna buy. A'a, they work with time. And most times they don't use to place their limit order, suna siya ne a market price. Ni kuma, let's say as retail trader, maybe da nake trading with small amount of money. Na tashi da wata kaman $500 ina, na ce I want to use this $500 and buy BTC. And ni ma I'm a very disciplined trader, na ce okay, zan siya ne in market price, kuma zan bari kaman ƙarfe 12 na rana yana yi zan yi clicking at buy na siya BTC. So kun ga coincidence ya haɗa mu cewa mini Nigerian government, wato market makers, they are buying at what? At market price ƙarfe 12 na rana. Ni ma kuma I'm using my $500 to what? To buy that what? Bitcoin ƙarfe 12 na rana. So abin da zai faru shine, let's say daidai ƙarfe 12 na rana shine daidai a ce wannan muna cikin chart ne na BTC. Daidai nan gurin a ce shine daidai lokacin ƙarfe 12 na rana. Idan ya zama na cewa na buɗe inda zan siya, ma'ana exchanger na ko decentralized wallet, su ma sun buɗe, daidai ƙarfe 12 na rana sai na clicking akan buy, su ma suka yi clicking akan buy. To abin da zai faru shine ni wannan order nawa da na clicking akan buy ba zai yi executing ba. Instantly either dai order ya failing ko kuma I moving order to limit order. Su kuma da za su siya Bitcoin a daidai 12 na rana, na yi clicking akan buy, su ma daidai time ɗin sai clicking akan buy. They are using 1 billion, kar ku manta, they are using 1 billion to buy Bitcoin. Ni kuma I'm using just $500. So idan suka yi clicking akan buy, ni ma na yi clicking akan buy, ni order na zai failing ko kuma I moving nashi to limit order. Su kuma instantly market zai yi executing order nasu. So abin da yake faruwa, suna clicking akan buy ɗin nan, market za ta mene? Market za ta yi pumping. So pumping ɗin nan da za ta yi, za ta mene? Za ta creating imbalance. Za ta creating imbalance. Ka gani an mun rashin adalci, saboda zan siya, za su siya, amma ni order na yi failing ko kuma maybe an ma moving nashi to limit order. So wannan imbalance ɗin da suka yi creating, ma'ana fair value gap ɗin da suka yi creating, Duk orders ɗin da aka mayar da su daga market orders aka mayar da su limit orders, su ake bari a cikin mene? A cikin fair value gap. Shi yasa duk tsawon lokacin da market za ta ɗauka, dole za ta dawo ta mene? Za ta dawo ta executing waɗannan orders ɗin da ta bari, sai ta ci gaba da tafiya. Ƙaramin misali, let's say a ce kai ka tashi yau za ka sayi kamar iPhone 16 Pro Max, amma ba ka so ka siya a local market, kana so ka je ka siya direct from the company. Da ka je kamfanin, sai maybe baka je, ka je maybe 30 minutes, sai wani wholesaler ya zo. Sai wani wholesaler ya zo, shi kai za ka sai iPhone 16 Pro Max, right? Za ka sai guda ɗaya. Sai wani wholesaler ya zo zai sai kamar guda 500 pieces of iPhone 16 Pro Max. Tambaya na anan shine, waye kake tunani za su fara sallama? Kai wanda za ka sayi iPhone 16 Pro Max guda ɗaya, ko wannan wholesaler da zai sayi iPhone 16 Pro Max guda 500? Kaga company ba za su yi considering naka ba, za su yi considering wanda ya zo siya in mene? In wholesale ne. So abin da yake faruwa kenan a wannan financial market ɗin shi ma. Market ba za ma ta ga wannan $500 ɗin nawa ba. Abin da za ta gani kawai wannan $1 billion ɗin da ya shigo market ɗin a daidai lokaci. Abin da za ta dinga gani kenan. Ni bara ma ta yi noticing wannan $500 ɗin tawa ba. So I hope a nan dai ka fahimci mene fair value gap, ka san kuma mene ma yake kawo fair value gaps a wannan kasuwan. Sannan ka mene? Ka fahimci mitigated and unmitigated fair value gaps, wato valid and invalid fair value gap. Sannan ka san how many types of fair value gaps muke da shi. Muna da mene? Muna da bullish fair value gap, sannan muna da mene? Muna da bearish fair value gap. So I think wannan ne zai zama ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta, and akwai mutane da yawa da suka mun magana sun ce idan na content ina daɗewa ban yi ba. Well, so insha Allahu duk weekend zan dinga daurewa ina releasing at least one content ko two content for you guys, insha Allah. And maganan giveaway da na ce zan yi, insha Allah ban manta ba. At the end of this course zan yi giveaway ɗin prop firm kamar yadda na ce. Zan yi selecting waɗanda suke sharing da waɗanda suke comment da waɗanda suke liking. A cikin waɗanda suke engaging akan wannan course ɗin nawa, insha Allah zan zaɓi mutane uku in ba su prop firm, insha Allah. So kar ku manta ku danna mun like, ku danna mun subscribe a wannan bidiyon. Thank you guys, sai mun ƙara haɗuwa. Bye.